أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين. A wannan zama da muke yi na bayanin hukunce-hukuncen aikin haji, a wannan zama namu na yau za mu ɗora ne akan bayanin miƙati, wanda ya gabata mun yi magana kan cewa akwai wuraren da ya kamata a ɗauki harama. Kuma kada a manta, muna magana ne akan aikin hajjin tamattu'i wanda yake farawa da umra sannan a haɗa ta da aikin hajji. Mun kawo cewa miƙati na mutanen garin Madina a Masjid Shajara za su ɗauki harama. Sannan muka kawo mutanen da suke yankin Iraki, muka ce za su je Wadi Aqiq. Sannan muka kawo Juhfa, wanda yake shine miƙatin mutanen da suka tashi irin su Misra da Maghrib da sauransu, wanda mu ma yankin mu na nan da zai shiga a wannan miƙatin ne. Sannan kuma za mu je kan bayani akan miƙati na huɗu, shine wanda ake ce da shi Yalamlam. Shi Yalamlam miƙati ne na mutanen Yaman, wani dutse ne wanda a nan wurin za su ɗauki haramansu. Duk wani ɓangare na dutsen, duk inda suka tsaya wurin suka ɗauki harama yayi. In aka ce za a ɗauki harama, kana yin harama fa to kuma za a sa hirami a fara maganar aikin ibadar da aka je yi. Sai kuma wuri na biyar shine Karnul Manazil. Karnul Manazil shi kuma wuri ne da ake miƙati ne na mutanen da suka fito daga Ta'if da kuma duk wanda ya wuce ta yankinsu. Sannan kuma abu na shida, wanda shi ba sunan wuri bane khas, duk wani wanda ya wuce ta wani wajen da yake daura da ɗaya daga cikin wuraren da aka ambata. A ƙaddara cewa kukuna ɓangaren kudu ko arewan Masjidin Shajara, amma inda za a auna ta hanyar da za a shiga garin Maka kuna saiti da Masjidin Shajara ne, za ku iya ɗaukar harama a wurin. Ko kuma a samu wani wuri wanda yake saiti da Juhfa, ku a nan kuke. Sannan da za a auna in aka tinkari ɓangaren Maka, zai zamo kuna saiti da Juhfa, ba kun yi baya da ita ko gaba da ita ba, kuma za ku iya ɗauka harama a inda kuke. Sannan mutum zai iya ɗauka harama ta hanyar alwashi a duk wajen da ya so, da sharaɗin ba bayan miƙati ba ne. Alal misali, kai ne za ka tafi aikin hajji daga Najeriya, sai kake cewa to yanzu tun da za a je ku Mina ne, za a je ku Jidda, sannan kuma wala Allah baka san ina za ka bi baka je Juhfa domin ka ɗauki harama a can. Sannan kuma wala Allah zai iya ba Madina za a wuce da kai ba, ko kuma lokacin kila tashin jirgin ku ya zo a makare, kai kuma kana son dama ya zama ka shiga da haramanka. Kana iya yin harama da alwashi tun daga garinku ko kuma tun daga iyakar ɗin da za ka tashi a jirgi, duk kana da wannan dama. Ka ɗauki harama da niyyar cewa kai yanzu ka yi alwashin tun daga gida za ka ɗauki harama aikin haji, kana da wannan dama. In ka ɗauki niyya na aikin hajjin tamattu'i wanda za ka sa hirami tun daga gida, to duk wani abu da aka ce wanda ya sa hirami ba zai wato kai ma fa za ka yi shi ba. Kana da wannan damar, amma kuma ka san dole ka kiyaye sharuɗan wanda yake harama da aikin haji, kamar ka je garin Maka ne ko kuma ka kama hanya za ka shiga garin Maka domin yin aikin umra ko haji. To wannan abin da ya shafi bayanai akan wuraren da ake ɗaukar harama, wanda mu dama na yankin mu shine Juhfa, ko kuma in mutum ya je Madina ya ɗauko harama daga Madina, ko kuma mutum ya ɗauki harama da alwashi tun daga wani waje wanda yake nesa da miƙatin shi, kamar kila bayan ya shiga jirgi an yi tafiya awa 2, ya yi niyyar daga nan zai harama awa 2 zuwa garin Maka, an ƙara sayan awa 4 ne misali. Sannan kuma dama ya shiga ya sa duk abin da ya kamata na yin harama, shikenan sai ya wuce garin Maka kai tsaye domin ya yi aikin umra. Wannan abin da ya shafi wuraren da ake harama kenan. Yanzu kuma za mu shiga kan yin harama da aikin umra na aikin hajjin tamattu'i, wanda dama kamar yadda muka faɗa a baya, mutanen mu aikin hajjin tamattu'i za su yi, kuma za su fara da umra ne wacce take ita umrar ta aikin hajjin tamattu'i. To yanzu ka taso ko daga Madina ko daga gida ka je Juhfa, ko kuma daga Madina ka zo Masjid Shajara, za ka ɗauki harama. Me ya kamata ka fara yi? In Allah da a zama na gaba za mu ɗora bayani akan wannan. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.